Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kasafin kuɗi da fiye da Naira tiriliyan 6. Malamai sun roƙi Allah ya taimaki Janar Christopher wajen magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Dubun wasu matasa 'yan asalin jihar Yobe ya cika wajen satar wutar lantarki a jihar Gombe. Asusun bada lamuni na duniya IMF zai baiwa jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 255. Manyan jagororin jam'iyyar Democrat sun buƙaci shugaba Biden ya janye daga takarar shugaban ƙasa a karo na biyu. Matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana zai koma Aston Villa. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na labarun Kaftan TV, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe zan karanto muhimman kanun labaran. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe zan karanta cikakkun labaran. Malaman Musulunci kimanin 70 daga arewa maso yamma suka hallara a Kaduna domin gudanar da taron addu'o'i na musamman da nufin samun zaman lafiya da ci gaban yankin. Malaman da suka fito daga jihohin Kaduna, Kano, Sokoto, Jigawa, Zamfara, Kebbi da Katsina sun kuma yi addu'ar nasara ga babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, da rundunar sojojin Najeriya. Sun roƙi Allah ya taimaki Janar Christopher wajen magance matsalar 'yan fashin daji da wasu da masu garkuwa da mutane da suka addabi yankin. Jagoran taron addu'ar, Malam Lawan Ibrahim Bike, ya nuna damuwarsa bisa yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a yankin. Ya bayyana fatar addu'ar za ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na arewa maso yamma. Malamin ya ce mun yanke shawarar gudanar da taron addu'o'i ne ga yankin arewa maso yamma saboda yankin na fuskantar matsalar tsaro da suka hada da 'yan fashin daji da garkuwa da mutane. Mun kuma hada da babban hafsan tsaro da na sojojin Najeriya cikin addu'o'in namu. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya ba su ikon shawo kan duk wani ƙalubale da suke fuskanta, in ji Malam Lawal Ibrahim. Ya kuma jaddada cewa malamai 70 da suka halarci taron waɗanda suka fito daga yankin arewa maso yamma. Manyan malaman da suka halarci taron sun hada da Sheikh Muhammad Nura daga Katsina da Malam Jamilu Ismail daga Kano da Malam Rabiu Almustapha daga Sokoto da kuma Malam Kamaluddin Ismail daga jihar Zamfara. Dubban wasu matasa 'yan asalin jihar Gombe ta cika bayan da suka sace wasu manyan wayoyin wutar lantarki a jihar Gombe. Rundunar 'yan sandan jihar ta shaidawa 'yan jarida cewa matasan masu shekaru 26 da kuma 30 'yan asalin garin Potiskum ne a jihar Yobe. Da yake gabatar da su, kakakin 'yan sanda a jihar ASP Buhari Abdullahi ya ce a ranar 14 ga watan Yuni na 2024 kamfanin samar da lantarki na JED da ke Gombe ya kawo musu ƙara cewa matasa sun yi yunkurin sace manyan wayoyi sama da 100 da suka kai wa wasu garuruwa wuta. Manyan wayoyin a cewarsa sun hada da waɗanda suka kai wuta ƙauyen Sorodo da ke kan hanyar zuwa garin Wawa ta wuce zuwa Birin Fulani da ke karamar hukumar Nafaɗa a jihar Gombe. A cewarsa rundunar tana samun labari sashen bincikenta ya shiga aiki gadan-gadan, inda suka yi nasarar kame waɗannan mutum biyu da ake zargi.
Ya ce a lokacin da ake bincike waɗanda ake zargin sun amsa laifukansu. ASP Abdullahi Buhari ya ce rundunar tana ci gaba da bincike kuma da zarar ta kammala za ta tura matasan zuwa kotu. 'Yan sanda a jihar Gombe sun tsare wasu da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, cikinsu har da masu sayar da gurɓataccen taki. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Hayatu Usman ya ce bayanai da jama'ar gari ke baiwa 'yan sanda na haifar da sakamako na gari wurin daƙile ayyukan ɓata gari a jihar. Ga dai rahoton da wakilinmu a Gombe Muhammad Ibrahim Pantami ya aiko mana.
Mafi yawan lokuta dai masu sharhin lamuran yau da kullum kan ce sha'anin tabbatar da tsaro aiki ne na kowa da kowa, ba jami'an tsaro kaɗai ake barwa ba. Hakan yasa galibi ake yawan yin kira ga jama'a cewa su ringa taimaka da muhimman bayanai ga jami'an tsaro domin daƙile ayyukan ɓata gari. CP Hayatu Usman, kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe, wanda ya kiran ta bakin jami'in hula da jama'ar rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe ASP Buhari Abdullahi, yayin nuna manema labaru waɗanda ake zargi daga laifuka daban-daban da rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe ta tsare, ya ce jama'ar gari suna da muhimmiyar rawar takawa wurin taimakawa jami'an tsaro da muhimman bayanai a bankaɗo ɓata gari da tabbatar da ganin cewa ɓata garin suna yaba ma'aya zaƙinta.
Har kullum shi ba a ce mai ba da bayani ya gajiya ba. Kullum muna roƙon mutane su ci gaba da bayarwa, kada su gajiya. Kamar yadda ga nasarori ana ta samu. Kusan daga cikin jawaban da muka ji, za ku ga cewar mafi yawancin cases ɗin labarin sirri ne ya kai ga kamawa da kuma daƙile aikata su. To da wannan ne muke ƙara kira da jama'a cewa su ci gaba da ba da wannan gudunmawa. In Allah ya yarda za mu kai ga nasara.
Wasu daga cikin waɗanda ake zargi da laifukan da aka zanta da su sun yi nadama tare da abin da suka aikata. Da zarar an karkare bincike dai za a gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifukan da aka tsare ɗin a gaban kuliya Manta Sabo. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A Najeriya, gwamnonin jihohin ƙasar sun fara rigirgen tsara zaɓen ƙananan hukumomi cikin gaggawa sakamakon hukuncin kotun kolin ƙasar kan wannan batu. Rahotanni na cewa kawo yanzu jihohi 13 ne suka tsayar da ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi biyo bayan hukuncin da ya haramta wa gwamnatin tarayya kasafta kuɗi ga jihohi da ƙananan hukumomi suke ƙarƙashin riƙon ƙwarya. Jihohin da suka fara shirye-shiryen zaɓen sun hada da Kaduna da Kogi da Bauchi da Katsina da Osun da Enugu da Benue da kuma Rivers da Jigawa da Imo da Kebbi da Abia da kuma Anambra. Kotun Koli ta bayyana cewa ya saɓa wa kundin tsarin mulki gwamnonin jihohi su riƙe kuɗaɗen da ake warewa ƙananan hukumomi. A hukuncin kotun mai kwamitin mutum bakwai da mai shari'a Emmanuel Agim ya ce ya kamata ƙananan hukumomin ƙasar 774 su sarrafa kuɗaɗensu da kansu. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja ta dakatar da kwamitin haɗin gwiwa JAC na ƙungiyar SSANU da NASU daga gudanar da zanga-zanga a Abuja. An dai ruwaito cewa jami'an 'yan sanda ɗauke da makamai da aka tura da motoci sun tare ƙofar shiga fitaccen dandalin Unity Fountain da ke Maitama a Abuja. Kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja CP Bennett Igwe ya halarci dandalin taron inda ya shaidawa shugabannin ƙungiyar cewa ba za su yi amfani da titunan Abuja wajen gudanar da zanga-zanga ba, ba tare da bayyana dalilin da zai sa su rufe titunan Abuja ba. Sai dai babban sakataren ƙungiyar ta NASU Peters Adeyemi, wanda ya yi magana a taƙaice bayan haka, ya shaidawa manema labarai cewa an sanar da hukumomin da suka dace game da shirin gudanar da zanga-zangar tun da farko. A cikin Maris ɗin 2022 ƙungiyoyin sun shiga yajin aiki saboda gazawar gwamnati na mutunta yarjejeniyar da ke tsakaninsu, in ji su. Sai dai kuma a shekarar 2023 Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin biyan su albashin da aka hana su tare da cire jami'o'i daga tsarin biyan albashi na IPPIS. Watanni 9 bayan wannan umarni shugaban ƙasa, ƙungiyoyin sun zargi gwamnatin tarayya da ƙin mutunta wannan umarnin. Muƙaddashin babban hakimin garin Gombe da kewaye Alhaji Usman Muhammad Shettima ya ce hakimai da dagatai za su shiga lamarin tabbatar da Ganin cewa jama'a suna yin aiki da wuraren zubar da shara. Muƙaddashin ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar a wurin taron aza tubalin gina wuraren zubar da shara da kuma yashe magudanun ruwa manya a garin Gombe. Ga dai rahoton wakilinmu a jihar Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Alhaji Usman Muhammad Shatima, wanda ya ce wannan aiki wasu yayin ƙasa aka yi wa, ya ce shigowar hakimai da dagatai na garin Gombe da kewaye wurin tabbatar da ganin cewa jama'a suna zubar da shara a wuraren da aka tanadar ɗin domin su zai taimaka matuƙa domin kaucewa zubar da shara barkatai da hakan ka iya janyo ɓarkewar cututtuka da dai sauransu.
Saboda shigowanku akan ayyukan nan ya yi saving life namu, especially a gefe-gefen gari inda nan ne talakawa suka fi yawa.
A gefe guda kuwa, jami'in shirin ACReSAL, wato coordinator na jihar Gombe, Dr. Sani Adamu Jauro, a jawabi da ya gabatar ya jaddada buƙatar da ke akwai ga jama'a su dafa ma ƙoƙarin gwamnatin jihar Gombe ta wannan fuska, lura da cewa tabbatar da kula da lafiyar muhalli aiki ne na kowa da kowa.
Inda gwamnati bata iso ba, yake kofan gidanmu ko cikin gidajenmu, mun dafa wa gwamnati, mun yi abun da ya kamata kamar yadda ka kiraye mu da al'umman jiha baki ɗaya, ka koyar da mu shuke-shuken bishiyoyi, kuma bai zama al'adan jihar Gombe. Ina so ne wannan amfani da wannan dama na kiraye su mu dafa maka, mu ci gaba da taya ka hana zub da shara a cikin kwarurruka ko kuma hanyoyi na ruwa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawan ƙasar da ta yi wa dokokin kasafin kuɗin 2024 da ta 2023 da ta gabata gyara ta hanyar amincewa da buƙatar ƙarin naira tiriliyan 6 da biliyan 200,000 a ciki. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, wanda aka karanta a zauren majalisar. A cikin wasiƙar, Shugaba Tinubu ya buƙaci amfani da sashe na 58 ƙaramin baka na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska. A cikin wasiƙar, Shugaba Tinubu ya buƙaci gyara ga kundin kasafin kuɗin shekarar 2024 don samar da ƙarin naira tiriliyan 3 da biliyan 200 domin gudanar da wasu manyan ayyukan more rayuwa a sassan ƙasar. Sai kuma ƙarin naira tiriliyan 3 don biyan wasu buƙatu na yau da kullum a ɓangaren gudanar da harkokin gwamnatin tarayya. Shugaban ya buƙaci gyara ga kasafin kuɗi na 2023 domin a sanya harajin kan ribar da bankuna suka samu. Shugaba Tinubu ya yi bayanin cewa an yi hakan ne don samar da kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen bunƙasa manyan ayyukan ababen inganta rayuwa, ababen inganta rayuwar 'yan ƙasa a fannin ilimi da kiwon lafiya da sauran ayyukan walwalar jama'a. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi kira ga al'ummar jihar da ma Najeriya baki ɗaya da su ƙauracewa shiga zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar nan a wata mai zuwa. Zulum ya yi wannan roƙo ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a fadar gwamnatin Borno da ke Maiduguri. Gwamnan ya ci gaba da cewa a madadin wannan mataki da 'yan ƙasa ke shirin ɗauka, zai fi dacewa su shiga tattaunawa mai ma'ana, domin zanga-zangar na iya haifar da tarzoma da tashin hankali a ƙasar. Zulum ya tunatar da cewa har yanzu jihar Borno ba ta iya farfadowa daga rikicin masu tada ƙayar baya ba da aka shafe tsawon shekaru 13 ana fuskanta, wanda ya matuƙar mayar da hannun agogo baya a ci gaban jihar. Gwamnan ya bayyana cewa duka zanga-zanga ba ta kan turba ta daidai, a matsayin wata hanya ce da za ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a jihar. An dai ruwaito cewa daga cikin mahalarta taron sun haɗa da shugabannin hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin 'yan jarida ta Najeriya, ƙungiyar lauyoyin Najeriya. Sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da dakarun haɗin gwiwa, ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, ɗalibai, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin mata, 'yan kasuwa, naƙasassu, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da sauransu.
Ganin yadda ake ta samun yawan ƙaruwar matasa masu aikata shaye-shaye da kuma rashin tarbiyya a tsakanin al'umma, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da wani taro mai taken Operation Gyaran Hali domin faɗakar da matasan jihar muhimmancin zaman lafiya da kuma dogaro da kai. Taron ya gudana ne a Damaturu, fadar mulkin jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Da yake jawabinsa a wajen kaddamar da taron yaƙi da rashin tarbiyya da kuma shaye-shaye da gyaran hali, gwamna Mai Mala Buni ya ce matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma, don haka matasa su zama masu hali na gari da kishin ƙasa a zuciyarsu.
A daidai wannan lokaci da ya kamata mu ja hankalin juna bisa taɓarɓarewan tarbiyya da muke fuskanta a nan jiha ma da ƙasa baki ɗaya. A lokaci kamar wannan da muke ciki, idan wasu kalamai suna fitowa, musamman idan ana cewa mutane a yi haƙuri, a yi addu'a, a yi hankali, a kula, a lura. Fahimta yana da wahala saboda wani matsin da yake cikin yake ji, wani ma baya jin ma me ake faɗa saboda halin da yake ciki.
Dr. Yahuza Hamza Abubakar da ke zama shugaban hukumar Hizba a jihar Yobe ya ja hankalin matasa da sauran jama'a da su zama masu tsoron Allah a zukatansu, su guji fadawa cikin tarzoma ko ta'addanci a cikin jama'a.
Mu ci gaba da yin addu'a ga shugabanni na kware masu manufa ta kirki, Allah ya ba su iko akan manufofinsu. Kuma har yanzu wallahi ba a cimma manufar da ake so a cimma mara kyau akan mu ba. Mafita na musulunci daga irin wannan masifun aka shiga, babu shakka yan uwa musulmi, kamar yadda nace muna cikin wahala, to amma ana buƙatar malamai su yi ƙoƙarin jan hankalin al'umma da nusar da su ga addini, a ja hankalin shugabanni su yi iya abin da za su iya, saboda su Allah ya ɗaura wa nauyin al'umma, kuma su Allah zai tambaya game da amanar da ya ba su. Da haka su tsoron Allah cikin mutane. Amma kar mu yadda wannan matsalar tamu ta sa mu buɗe ƙofa ga maƙiyanmu su yi amfani da dama wurin ruguza mu, su yi amfani da dama wurin kiran mu ga fita muzahara ko abin da ake kira zanga-zanga.
Farfesa Ibrahim Umara na Jami'ar Tarayya da ke garin Maiduguri ya ce jihohin Arewa maso gabas suna nan cikin tarihi a baya wurin biyayya ga sarakuna da shugabanni. Don haka al'umma a dawo kan tarbiyya ta baya domin inganta tarbiyoyin al'ummomin namu.
Ada hangal baro gozuna, saboda haka ku shiga hankalinku. Den ayan da na buɗe masalan da zina ta hazu min dunillahi awliya kama sali an kabuti, wanda Qur'an ya fada, dukkan mu shiga hankalinmu, mu nema halal, mu nema halal. Ko ya zai zama mu nema halal, mu kawo su ci halal.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar.
An ga gawar Kanar Betty Vandi ne a masaukin bakin sansanin sojoji na Defense Academy da ke kan titin Vom da ke Jos. Ana zargin Kanar Betty, wanda ya rasu ne a yayin da yake tsaka da barci jim kaɗan bayan shigarsa ɗaki a masaukin bakin. Wani ma'aikacin masaukin bakin ne ya gano gawar Kanar Vandi da misalin ƙarfe 2:20, sa'o'i kaɗan bayan dawowarsa. An kai gawarsa asibitin rundunar sojin ƙasa ta uku da ke Jos domin gudanar da bincike kan musabbabin rasuwarsa. Wakilinmu ya nemi jin ta bakin muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Manjo Aliyu Danja, amma jami'in ya ce zai bincika lamarin domin ya samu tabbaci a hukumance. Ɗaliban arewacin Najeriya sun janye daga shiga zanga-zangar gama gari da aka shirya da ake shirin gudanarwa kan yunwa da tsadar rayuwa a ƙasar. Ɗaliban ƙarƙashin gamayyar ƙungiyoyin ɗalibai masu kishin Arewa sun sanar da janyewarsu ce ta wata wasiƙa da shugaban majalisar dattawa ta ƙungiyar ɗaliban jihar Kano ta ƙasa NAKAS. Ɗaliban jihar Kano ta ƙasa NAKAS, Comrade Jibrin Sani Bello ya aike da ita. Ya bayyana cewa sun yanke shawarar ƙauracewa zanga-zangar ce saboda rashin sanin asalin waɗanda suka shirya ta. Comrade Jibrin Sani Bello ya ce shirye-shiryen zanga-zangar gama garin sun riga sun yi nisa, amma bayan mun yi tuntuɓa da kuma zurfafa tunani, Mun ga akwai buƙatar ɗaliban Najeriya su ƙauracewa zanga-zangar shiga ciki saboda rashin sanin waɗanda suka shirya, in ji shi. Ɗaliban sun bayyana cewa yawancin zanga-zangar da ake gudanarwa na kawo tsaiko ga harkokin karatunsu. Sun bayyana cewa duk da yake matsalar tsadar rayuwa ta addabi 'yan Najeriya, akwai buƙatar a yi hattara kada a ƙara tsananta lamarin ta hanyar zanga-zanga mara kyakkyawan tsari. Mun yadda yunwa da tsadar rayuwa sun addabi 'yan Najeriya, amma duk da haka akwai buƙatar a yi hattara da shiga zanga-zanga da ba a san asalinta ba, wanda kuma ba a san irin mummunan sakamakon da za ta haifar ba, in ji Comrade Jibrin Sani Bello. A wani ƙoƙari na magance ambaliyar ruwa, gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da aikin yashe manyan magudanan ruwa da kuma aza tubalin gina wuraren zubar da shara a Gombe. Ga dai rahoton da wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami ya haɗa mana.
Kaddamar da wannan shiri na yashe kwarurruka, wato magudanan ruwa, a garin Gombe game da aza tubalin gina wuraren zubar da sharan da ya gudana a unguwa uku kwarar garin Gombe, inda a cewar gwamna Muhammadu Inuwa na jihar Gombe a jawabi da ya gabatar lokacin taron, manufa ce da gwamnati suke da ita na kare faruwar ambaliya da kuma tsaftace muhalli don kauce ma barkewar cututtuka babu gaira babu dalili. Inda ya bayyana fata cewa al'ummar unguwannin za su yi amfani da dama na zubar da shara wurare da aka tanadar domin zuba sharar da kuma kauce ma zuba shara a magudanan na ruwa.
Saboda haka ni ina jan kunne, za mu yi aiki da gaske, za mu shuka bishiyoyi, za mu kare muhalli, za mu yi aiki akan kiyaye muhalli.
Yanzu dai abin jira gani shine ko al'umman garin na Gombe za su yi amfani da wannan dama na kwashe waɗannan dagwalo da ke cikin kwaruruka su ci gaba da dafa ƙoƙarin gwamnatin jihar domin a gudu tare a tsere tare. Lokaci dai kawai shi zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Rundunar 'yan sandan jihar Lagos a kudancin Najeriya ta ce ta kaddamar da bincike kan mutuwar wani matashi mai shekaru 19 da ake zargin ya mutu sakamakon dukan da mahaifinsa ya yi masa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Benjamin Hundeyin ya fitar, ya ce rundunar 'yan sandan ta karɓi rahoton korafin zargin. Ya ce mahaifin mai suna Olumide ya ji wa ɗan nasa Adeyemi rauni sakamakon dukan da ya masa da kebur kan wani laifin da ba a bayyana ba. Hundeyin ya ce matashin ya ji mummunan rauni a hannunsa sakamakon dukan. An garzaya da matashin zuwa asibiti don bashi kulawar da ta dace, amma daga can sai aka tura su zuwa babban asibitin Ikeja sakamakon girman ciwon, inda a nan ne ya ce gagarinku sakamakon kamuwa da cutar tetanus, kamar yadda likitoci suka bayyana, in ji sanarwar 'yan sanda. 'Yan sanda sun ce tuni suka kama mahaifin domin gudanar da bincike, daga bisani kuma za su gabatar da shi a gaban kotu. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da ake zargi da yin garkuwa da mutane da dama a Ijebu Igbo da kewaye a ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Ƙungiyar masu garkuwa da mutane bakwai, a cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Abiodun Alamutu, ita ce ta yi garkuwa da wasu mutane biyu masu shekaru 71 da kuma 37. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi ya aiko mana da wannan rahoton.
A lokacin da ya jagoranci jami'an 'yan sanda da na kiwon lafiya da 'yan jarida da 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa jejin da aka binne su bayan da masu garkuwar suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansa, kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya tabbatarwa mazauna yankin cewa doka za ta yi aiki a kan masu garkuwar da aka kame, haka zalika hukumar za ta tabbatar ta kamo waɗanda suka tsere. Agodo wani yanki ne mai nisa a yankin Ijebu Igbo na ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Hanyar zuwa ƙauyen tamkar kowane irin hanya ce ta zuwa gonaki, amma bayanai sun tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane na amfani da hanyar wajen aiwatar da munanan ayyukansu a cikin dajin.
A cikin dajin ne masu garkuwar suka yi garkuwa da wani dattijo mai shekaru 71 da kuma wani matashi mai shekaru 37, inda suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansarsu Naira miliyan 10 na dattijon da Naira miliyan 9 na matashin, inda suka binne su a ramukan da suka tona a wurare daban-daban. Hannayensu ɗaure cikin sarƙa, waɗanda ake zargin da suka haɗar da Monday Igwe mai shekaru 41, mahaifi ga 'ya'ya uku, da abokin aika-aikarsa Chukwuma Bartholomew mai shekaru 40, wanda shi kuma yana da 'ya'ya biyu, waɗanda dukkansu 'yan ƙungiyar mutane bakwai ne da ke yin garkuwa da mutane, su ne suka nuna wa 'yan sanda inda suka binne mutanen da suka yi garkuwa da su, nan take kuma aka tono su.
Is my friend. So na he lead me to him.
Ya ce abokin aikinsa ne ya shigar da shi ƙungiyar masu garkuwar lokacin da ya lura cewa sana'arsa ba ta gara masa.
You know, already tell me say he wan do kidnap. He say make I leave the work wey I dey do, the work no pay me. Make I leave am, say make go. As they kill the person, the thing come enter my body.
Ya ce sun kashe mutanen ne saboda 'yan uwansu sun yi jinkirin kai kuɗin fansarsu.
Is one of my brother is living here before, and my job here is a fish pond.
Ya ce asalinsa shi yana kiwon kifi ne kafin lokacin da ɗan uwansa ya zo daga jihar Ebonyi, wanda ya shigar da shi cikin ƙungiyar masu garkuwar.
I'm doing fishing pond. So that my brother used to, I now located to Ebonyi State back after some years. Come back like 2 years ago. Went there, we kidnapped the man. After that, they lead the man inside the bush.
And the works have been done. The works have been done.
'Yan uwan waɗanda aka kashe, yayin da suke ba da labarin yadda lamarin ya faru, sun yaba wa hukumar 'yan sanda, inda suka bayyana takaicinsu duba da yadda masu garkuwar suka kashe dangin nasu duk da sun karɓi kuɗin fansa, inda suka buƙaci lallai doka ta yi aiki akan waɗanda ake zargin.
We gathered together, we sponsored, we pay ransom. He's diabetic, hypertensive, and I asked the consultant in UCH, what's our hope about your patient?
Ya ce dattijon da aka kashe mai shekaru 71 na fama da rashin lafiya na ciwon sukari da hawan jini a lokacin da aka yi garkuwa da shi, kuma wannan lokacin yana zuwa ganin likita.
The doctor cleverly said,
Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya baiwa mazauna yankin tabbacin samun isasshen kariya ga rayuka da dukiyoyin jama'a, duk da haka ya ba da tabbacin cewa za a kamo 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutanen da suka tsere a gurfanar da su a gaban kuliya.
Procedure is being in place to ensure that we.
Wannan lamari na zuwa ne mako 2 bayan da rundunar 'yan sandan ta hallaka wasu 'yan bindiga uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da matafiya a hanyar Shagamu zuwa Ilishan. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
Ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Nafaɗa ta Arewa a Majalisar Dokokin Jihar Gombe, Honorable Muhammad Tahir, ya ce galibi 'yan majalisar dokokin jihar sun himmatu wurin samar da dokoki da za su samar da ci gaba da kuma ribar dimokuraɗiyya ga jama'ar mazaɓunsu domin samun ci gaba mai ɗorewa. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Dama dai aikin 'yan majalisar dokoki shine samar da doka da zai kawo ci gaba da kuma samar da ababen more rayuwa ga al'ummomin da suke wakilta don samar da ribar dimokuraɗiyya. A zantawar shi da labarun Kaftan TV Hausa, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin jihar Gombe da ke wakiltar mazaɓar Nafada ta Arewa a majalisar dokokin jihar ta Gombe, Muhammad Tahir, ya ce a matsayinsu na 'yan majalisa za su ci gaba da tsawa irin tagwamen jaki da jajircewan tabbatar da ganin suna yin dokoki da za su kawo ci gaba a jihar Gombe gaba ɗaya da zai sa al'ummomin mazaɓunsu daban-daban su ma su ci gajiya da samar da ribar dimokuraɗiyya.
A matsayinmu na 'yan majalisa, muna ƙoƙari mu yi wa jihar Gombe dokoki wanda al'ummar jihar Gombe za su amfana da shi. A amfaninsa dama a matsayinmu na 'yan majalisa muna yin dokoki ne wanda zai amfani al'umma, kamar irin dokoki da ya shafi kiwon lafiya. Matasa ma alal haƙiƙa muna da niyya akan cewa a musu dokoki wanda zai sa matasa su samu abun yi, su tsaya su dogara da kansu.
Kazalika Muhammad Tahir ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnatin jihar Gombe da ya ce ta samar da ayyukan raya ƙasa matuƙa a yankunan ƙananan hukumomin jihar ta Gombe gaba ɗaya, musamman ma ƙaramar hukumar sa ta Nafaɗa da ya ce sun ci moriya.
Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi ƙoƙari ya mana ayyuka da dama a ƙaramar hukumar Nafada. Tun farko da ya shiga bai kai shekara ba ya je ya mana babban gada a nan Birin Fulani, sannan yanzu ya zo a hanyar mashiga Nafada ya yi babban gada da ayyuka daban-daban, wanda wannan hanya ta shiga Nafada ɗin nan irinta sai dai Abuja da kuma manyan birane za ka samu irinta.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Asusun bada lamuni na duniya IMF ya sanar da cewa zai ba wa jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 255 bayan rikicin tattalin arziki da ta fada sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata. Sanarwar na zuwa ne bayan nazarin da Majalisar Zartarwar asusun ta yi karo na huɗu da ya bayar kan ƙasar ta wato yammacin Afirka. Matakin zai ba da damar aika dala miliyan 71 lokaci guda, a cewar IMF cikin wata sanarwa, inda jimillar adadin kuɗin da za a bayar za su kai miliyan 255. Yayin da ake ci gaba da aiwatar da shirin har zuwa ƙarshen watan Yunin 2023, rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa ya jawo tsaiko, abin da ya sa kuɗin ruwa na basukan gida da waje ya ƙaru, in ji asusun. Rikicin siyasa ya yi wa tattalin arzikin Nijar illa matuƙa da kuma takunkuman da suka biyo bayan juyin mulkin watan Afrilun 2023, kamar yadda asusun ya bayyana. 'Yan sandan Kenya sun haramta zanga-zanga a ƙwaryar birnin Nairobi da kewaye har sai abin da Allah ya yi, la'akari da rashin jagoranci da rundunar 'yan sandan ƙasar ke fuskanta bayan ajiye aiki da shugabanta ya yi, lamarin da rundunar ta ce na kawo mata tarnaƙi a aikinta. Haramcin na zuwa ne wata guda bayan da zanga-zangar nuna adawa da wasu manufofin gwamnati wanda ta yi sanadin mutuwar gwamman masu zanga-zangar. An shirya ƙaddamar da wata zanga-zangar a yau Alhamis a wajen shaƙatawa na Uhuru da ke tsakiyar birnin Nairobi, inda daga nan ne za su yi tattaki zuwa gidan gwamnati da shugaban ƙasar ke zama. Nairobi ta kasance cibiyar zanga-zangar da matasan ƙasar ke yi wanda ta bazu zuwa sassan ƙasar. Zanga-zangar ta fara ne kan ƙin amincewa da ƙarin haraji da gwamnatin ƙasar ke son yi. Jami'an tsaron ƙasa da ƙasa na Interpol sun yi ikirarin kama mutane sama da 300 tare da rufe asusun bankuna guda 720 da kuma ƙwace maƙudan kuɗaɗe sama da dala miliyan 3 a hannun mutanen da ke aikata laifuka a sassan yammacin Afirka. A wani atisaye na musamman da aka yi wa take da Operation Jackal na uku, wanda aka fara tun ranar 10 ga watan Afrilu zuwa 3 ga watan Yuli da muke ciki, na da aniyar kakkaɓe wasu ayyukan laifi a tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda ke ɗaukar nauyin aikata laifukan. A wata sanarwar da rundunar 'yan sanda ta Interpol ta fitar, ta ce laifukan da ake aikatawa a yammacin Afirka, musamman na damfara, na ƙara ta'azzara, da haka ya zama wajibi jami'an su ƙara ƙaimi a yayin da suke yi. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, daraktan yaƙi da aikata muggan laifuka na Interpol, Isaac Ogini, ya ce ƙungiyoyin da ke aikata laifukan sun haɗar da Black X da ke aikata damfara da intanet da safarar bil'adama da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a sassan nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Interpol ita ce rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa mafi girma da ke da mambobi kusan 200, inda take yaƙi da manyan laifuka a faɗin duniya baki ɗaya, ciki kuwa har da cin zarafin ƙananan yara da sauransu.
Sojoji a Nijar sun bayyana yadda wasu mahara suka halaka wasu fararen hula a wani ƙauye da ke yammacin yankin Tillaberi mai fama da hare-haren mayaƙa masu iƙirarin jihadi. Aƙalla fararen hula mutum bakwai hukumomin soji a Nijar suka tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun kashe cikin wannan makon a wani hari da suka kai kansu a Dosso Kourégou. Maharan, a cewar sojoji a Nijar, sun kuma sace dabbobi, musamman shanu, sai dai ba su faɗi ranakun da abin ya faru a cikinsu ba. Sojojin sun kuma ce ana ci gaba da bincike domin tsefe batun da kyau tare da hukunta waɗanda aka samu da laifi. Kafin shi wannan harin na ƙauyen Dosso Kourégou, sojojin sun ce an kashe wasu 'yan ta'adda mutum 13 tare da kama wasu 29 a yankin. Dosso Kouregun dai na kusa da Kokuru ne da ke yammacin Tillaberi, yankin da mahara suka kashe sojoji 20 a cikinsa a ranar 25 ga watan jiya. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun bayar da rahoton cewa manyan jagororin jam'iyyar Democrat sun buƙaci Shugaba Biden ya janye daga takarar shugaban ƙasa a karo na biyu. Suna fargabar cewa jam'iyyarsu ka iya rasa rinjaye a dukkanin majalisun ƙasar. Tsohuwar kakakin majalisar Nancy Pelosi da shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Hakeem Jeffries sun ce sun tattauna da shugaban ƙasar a cikin kwanakin nan. Rashin nuna karsashi da taɓuka abin kirki a muhawarar 'yan takara ya sanya ana shakku kan cancantar Biden ɗin. Bugu da ƙari, yanzu haka dai Shugaba Biden ya kamu da cutar corona. A wani labarin kuma, hukumomin ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa shugaban ƙasar ya kamu da ƙwayar cutar sarƙewar numfashi ta corona daidai lokacin da yake yaƙin neman zaɓe a ranar Laraba. Shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya kamu da ƙwayar cutar corona kamar yadda fadar White House ta tabbatar. Shugaban na Amurka Biden, wanda dama ke yaƙin neman zaɓe a Nevada, ya katse jawabinsa a lokacin wani taro kan kare haƙƙin 'yan yankin Latino. Fadar ta White House dai ta ce Shugaba Biden ya nuna alamun cutar da su ne suka tabbatar da cewa ya kamu, sai dai ba su yi tsanani ba. Yanzu dai Mr. Biden zai ci gaba da gudanar da aikinsa na gwamnati ne daga gidansa da ke a Delaware. Shugaban ƙasar ta Amurka mai shekaru 81 da haihuwa na ƙoƙarin nuna wa masu sukar karsashinsa a yanzu waɗanda ke shakkun ko zai iya fafatawa da babban abokin hamayyarsa, wato tsohon shugaban Donald Trump, a zaɓen ƙasar da za a yi cikin watan Nuwamba. Ya dai nace kan cewa zai ci gaba da takarar duk da kiraye-kirayen janyewa da ake yi masa a ciki da ma wajen jam'iyyarsa ta Democrat. Wannan dai wani ƙalubale ne ga Shugaba Joe Biden a siyasance. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana na Belgium mai shekaru 22 na dab da kammala komawarsa Aston Villa zuwa ƙarshen makon nan. Tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp ba shi da sha'awar karɓar aikin horas da tawagar Ingila. A shirye hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila take ta jira Pep Guardiola ya bar Manchester City kafin ta naɗa shi a matsayin wanda zai maye gurbin Gareth Southgate a matsayin koci na dindindin. Shi ma kocin Tottenham Ange Postecoglou na daga cikin waɗanda ake sa ran zama zaɓa domin maye gurbin na Southgate. Fafutukar Al Nassr ta neman mai tsaron ragar Juventus na Poland mai shekaru 34 ta gamu da tasgaro. Tsohon kaftin ɗin Faransa Hugo Lloris ya bayyana waƙar da wasu 'yan wasan tawagar Argentina suka rera da cewa wani lamari ne na cin zarafi Ga Faransawa, amma yana fatan 'yan wasan da abin ya shafa za su koyi darasi daga kuskuren da suka yi. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea Enzo Fernandez na fuskantar tuhuma daga kulob ɗin na Premier bayan ya wallafa wani bidiyo a shafukan sada zumunta wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta ce yana ɗauke da kalaman da ke nuna ƙyama da kuma wariyar launin fata. Ita ma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA tana gudanar da bincike kan bidiyon, inda 'yan wasan Argentina da dama da ke murnar nasarar da suka samu kan Colombia da ci 1-0 a wasan ƙarshe na gasar Copa America suka fara rera wata waƙa inda suke shagube ga baƙaƙen fatar da ke wasa a tawagar ƙwallon ƙafar Faransa. Lloris, wanda shi ne ɗan wasan da ya fi bugawa Faransa wasa kuma kyaftin ɗinsu a lokacin da suka lashe gasar cin kofin duniya ta 2018, ya bayyana kaɗuwarsa kan halin da na 'yan wasan Argentina. Rahotanni daga Ingila na cewa ana raɗe-raɗin kocin Tottenham Ange Postecoglou zai kasance cikin jerin 'yan takarar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ke sa ran za su maye gurbin Gareth Southgate a matsayin kocin tawagar ƙasar. Amma kocin ɗan asalin ƙasar Australia ya bayyana cewa ba shi da wata masaniya kan wannan batun, inda ya ce yanzu aikinsa a Tottenham ne kaɗai ya sanya a gaba. Southgate, wanda aka naɗa a shekarar 2016 kuma yana da sauran watanni 5 a kwantiraginsa na da Ingila, ya kuma yi murabus cikin sa'o'i 48 bayan da Sipaniya ta doke Ingila a wasan ƙarshe na gasar Euro 2024. Tsohon kocin Celtic Postecoglou ya karɓi ragamar horas da Tottenham ne a farkon kakar wasan da ta gabata kuma ya jagorance su zuwa matsayi na biyar a gasar Premier. Amma duk da rashin samun cancantar shiga gasar cin kofin zakarun Turai, kocin mai shekaru 58 wanda ya horas da 'yan wasan ƙasarsa daga 2013 zuwa 17 ya samu yabo kan irin salon wasan ƙwallon ƙafar da ya kawo Tottenham. To duka-duka iya labaran kenan da muka kawo muku, amma kafin mu naɗe tabarmar shirin ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙara kasafin kuɗi da fiye da tiriliyan 6. Malamai su roƙi Allah ya taimaki Janar Christopher wajen magance matsalar rashin tsaro. Dubun wasu matasa 'yan asalin jihar Yobe ta cika wajen sata wutar lantarki a jihar Gombe. Asusun ba da lamuni na duniya IMF zai baiwa jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 225. Manyan jagororin jamhuriyar Democrat sun buƙaci shugaba Biden ya janye daga takarar shugaban ƙasa a karo na biyu. Matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana zai koma Aston Villa. A daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin na labarun Kaftan TV. A madadin editan da ya tace labaran da kuma sauran injiniyoyinmu, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kwana lafiya.